Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Burbura an yi wani sarki mai adalci mai suna Sarki Aman. Sarki Aman son kowa ne ga al'ummar garinsa. Mutanen gari suna matuƙar ji da shi kuma suna yin biyayya a gare shi domin sarki ne kamar yadda na gaya muku mai adalci, mai son talakawa. Garin Burbura gari ne da mutanen garin suke son zaman lafiya. Mutanen garin mutanen kirki ne. Kwatsam wata rana sai aka wayi gari ana yaƙi a garin. Kada ku yi tsammanin wasu ne suka shigo daga wata ƙasar suka zo suka yaƙe su. A'a, wazirin Sarki Aman ne da kansa ya yaƙi Sarki Aman domin ya yi masa juyin mulki. Ya kwa samu nasara, dakarun waziri suka kada dakarun sarki, inda aka ɗauki Sarki Aman aka sa shi a cikin kurkuku. Daga bisani, Sarki Aman ya haɗi zuciya ya ce ga garin kunan, wato kenan Sarki Aman ya mutu. Nan da nan kuwa waziri ya karɓi mulkin garin. Ita kuwa Sarauniya Amani, wato matar Sarki Aman, da ta ga haka, sai ta yi maza-maza ta ɗauki jaririyarta ta gudu daga garin. Ta shiga daji ta dinga gudu, ta dinga gudu, ta dinga gudu, domin ta tabbatar da cewa waziri ba zai bar ta da rai ba, da ita da ‘yarta. Don haka ta yi maza ta bar garin. Ita dai tana ta gudu a cikin daji ba tare da ta san inda ta nufa ba. Burinta kawai ta yi nesa da garin Burbura, kada waziri ya kashe ta da ita da jaririyarta. Bayan kwanaki 2 da yini ɗaya, Sarauniya Amani sai ta ƙaraso bakin wata 'yar bukka a cikin daji. Ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofar bukkan nan, sai ga wani wada ya fito, ya ce, "Lafiya, daga ina, baiwar Allah?" Kafin ta ce uffan, kawai sai ta ce ga garin kunan, ta faɗi nan matacce. Wada ya ɗauke ta ya je ya haƙa rami a bayan gidansa, ya binne ta. Ya ɗauki jaririyar nan ya ce, "Allah sarki, mahaifiyarki ta rasu, ni yanzu na zama ni ne mahaifinki kuma mahaifiyarki. Duk da cewa ni aljani ne ba bil'adama ba, amma zan yi iya ƙoƙarina wajen renonki kuma in miki tarbiyya mai kyau. Kuma yanzu zan raɗa miki suna irin naku na bil'adama. Daga yau sunanki Afiya." Shi kenan Baba Wada ya ci gaba da renon Afiya. Shi ne cinta, shi ne shanta. Baya ko matsawa daga kusa da ita, kuma ko ƙuda bai isa ya ƙarasa inda take ba. Bahaushe ya ce girman ɗan mutum babu wuya. A kwana a tashi, Afiya ta girma ta zama tsaleliyar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ko da ta girma, Baba Wada ya bata labarin rayuwarta. Ya gaya mata cewa wata baiwar Allah ce ta zo nan ƙofar bukkarsa. Ta ƙaraso ne tana ta haki, kuma a lokacin da alamar gajiya a tattare da ita. Ko kafin ta ce masa uffan, sai ta rasu. Shi ne shi kuma ya ɗauke ta ya ci gaba da renonta. Ya gaya mata cewa bai san komai game da ita ba, sai dai a lokacin da mahaifiyarta ta kawo ta nan, akwai wata sarƙa da take sanye da ita, wanda shi kuma ya ɓoye wannan sarƙa. Amma yanzu zai ba ta sarƙan nan domin ta sa, ko hakan zai sa wata ran ta san asalinta. Afiya ta ci gaba da rayuwa da babanta, wato Baba Wada, wanda shi fa ba mutum ba ne, aljani ne. Sai dai dukkan wani kulawa da ya kamata iyaye su baiwa 'ya'yansu, Baba Wada yana bawa Afiya. Wata rana Baba Wada yana zaune a cikin 'yar bukkarsa, kawai sai ga wata tsuntsuwa nan ta taho da wasiƙa a hannunta, inda ta miƙa wa Baba Wada. Suka ɗan yi hira da wannan tsuntsuwar, kana suka yi bankwana, tsuntsuwa ta yi tafiyarta. Baba Wada bai ko buɗe wasiƙar ba, ya ajiye ta a nan ya je nemi guri ya kwanta. Washe gari yana cikin harkokinsa kawai sai ya tuna da wannan wasiƙar. Ya ɗauko kwa ya karanta, nan da nan kuwa ya turɓune fuska. Ransa ya ɓaci. Afiya ta lura da hakan, inda ta tambayi mahaifin nata, ta ce, "Baba, lafiya? Na ga tun da ka karanta wasiƙar nan ranka yake a ɓace." Baba Wada ya ce, "I, abin da ya sa raina ya ɓaci shine, ban taɓa tsammanin akwai wata rana da zan tafi in barki a nan ba." Afiya ta ce, "Baba, ka tafi ka bar ni kuma?" Baba Wada ya ce, "I, sarkin aljanun shiyarmu ne ya aiko, akwai taron gangami na aljanu, kuma ban isa in tafi da ke ba, tun da ke bil'adama ce. Wannan taro ya zama wajibi ga dukkanin wani aljani, idan ban je ba, akwai matsala.
Ke kuwa ba na so in tafi in barki a nan. Afiya ta ce, Allah sarki baba, in dan wannan ne kar ka damu, kana iya tafiyarka, ni kuma abu ɗaya kawai nake son ka bani. Baba Wada ya ce, faɗi, me kike so? Afiya ta ce, ruwan waraka kawai za ka ɗan san min a kwalba, ni kuma a maimakon in zauna a nan har ka dawo, sai in fita in shiga duniya, in je in ta zagayawa ina taimakawa mutane masu buƙata. Wataƙila ta dalilin haka ma har in san asalina. Baba Wada ya ce, to, kuma fa kin yi gaskiya, hakan za a yi. Ya ku ɗauko ‘yar kwalba, ya zuba wa Afiya ruwan waraka a ciki. Suka yi bankwana. Baba Wada ya tafi gurin taron aljanu, ita kuma Afiya ta shiga duniya da ruwan waraka a cikin jakarta. Ga Afiya nan da ruwan waraka a cikin ‘yar kwalba, ta baro shi yadda take na aljanu, ta shigo inda mutane suke. Tana ta tafiya, tana neman mutane wanda ba su da lafiya da za ta shafa wa wannan ruwan warakan domin su warke. Wata rana tana cikin tafiya sai ta ji labarin an ce wani tsoho ba shi da lafiya yana kwance. Nan da nan kuwa Afiya ta je ta samu wannan ruwan ta shafa masa a goshinsa. Kafin ka ce me, tsoho ya miƙe zumbur kamar bai taɓa kwanta cuta ba. Mutanen garin abin ya ba su mamaki, inda suka yi ta gode mata suna ta ba ta kyaututtuka, ita kuma ta ƙi karɓa, ta ce ta yi ne ba don su ba ta kyauta ba. Ta ci gaba da tafiyarta. Wata rana sai ta ga wata tsohuwa ta zauna a ƙofar wani gida tana ta rusa kuka. Afiya ta je ta durƙusa kusa da tsohuwar nan, ta ce, iya, me ya same ki kike kuka? Tsohuwa ta ce, ‘yata, ba dole na yi kuka ba. Duk duniyan nan ba ni da kowa in ban da jikata Maryama. Ga Maryama nan tana kwance rai kwakwai mutu kwakwai, sai dai a kwantar a tayar. Ban san me ke damunta ba. Dukkanin masu magungunan ƙauyen nan namu sun zo sun yi iya ƙoƙarinsu, amma har yanzu Maryama bata tashi ba. Yanzu idan Maryama ta tafi ta bar ni, ya zan yi da raina? Afiya ta ce, Allah sarki tsohuwa, ina jikar taki take?
Aneni ce, ga tanan ga tanan ku a cikin garin Kano. Anta Aneni za ta yi gagarumin taron yara wato Aneni and Kids Fun Fair a karo na uku. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anta Aneni ne kaɗai inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala, ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi funfair ɗinmu ranar 20 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place wanda ke lamba 26 a Bus Road, Nasarawa GRA, daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo mun da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo.
Kai ni inda take nema in jaraba sa'ata, wataƙila Allah ya sa ta warke. Tsohuwa ta ce to. Ta kai Afiya har cikin ɗakinta inda jikanta Maryamu take kwance. Afiya ta ɗibi wannan ruwan ta shafa a hannunta, kana ta shafa a goshin Maryama. Sai gashi nan Maryama ta miƙe zumbur kamar bata taɓa yin ciwo ba, inda ta zauna kusa da kakarta tana ta murna. Kakar Maryama ta yi wa Afiya godiya, ita ma Maryama ta yi wa Afiya godiya.
Kafin Afiya ta tashi ta bar ɗakin wannan tsohuwar, kawai sai ga wata tsuntsuwa nan ta tsaya a kan tagar tsohuwa tana ta kuka. Ko da Afiya ta kalli wannan tsuntsuwa, sai ta gane tsuntsuwar. Wannan tsuntsuwar ce wacce ta kawo wa Baba Wada wasiƙa. Sai Afiya ta lura da cewa tsuntsuwar tana cikin damuwa, wato ɗaya daga cikin fuka-fukinta ne ya karye. Shi ne Afiya ta ɗauko wannan ruwan waraka ta ɗiga wa tsuntsuwar nan a fuka-fukinta. Tsuntsuwa kuwa ta miƙe zumbur ta yi ta murna. Afiya ta yi sallama da tsohuwa ta fita daga ɗakinta. Sai dai tsuntsuwa bata bar Afiya ba, inda ta sauka akan kafaɗarta. Duk inda Afiya ta yi, tsuntsuwan nan tana tare da ita. Suka yi ta yawo tare har ta shiga cikin ƙauyensu ba tare da ta sani ba. To, a lokacin da Afiya take tare da Baba Wada, wato bayan Waziri ya yi wa mahaifin Afiya juyin mulki, shi ma bai daɗe a kan karagar mulkin ba, ko shekara 10 bai yi ba, ya ce gagarin kunan. Ya mutu ya bar matarsa da wani ɗan ƙaramin ɗansa.
To da mutanen gari suka ga cewa wannan ɗan ƙaramin ɗan da ya bari bai isa ya yi mulkin garin ba, sai suka naɗa ƙanin Waziri mai suna Ayuba, suka naɗa shi a matsayin sarkin garin Burbura. To fa, ƙanin Waziri wato Sarki Ayuba, shi ma dai azzalumi ne kamar ɗan uwansa Waziri. Ya karɓi mulki ya yi ta yin yadda ya ga dama a cikin garin Burbura. A kwana a tashi, ɗan da Waziri ya mutu ya bari mai suna Adil ya girma ya zama saurayi. To fa tun da yaron nan ya girma, Sarki Ayuba ya shiga cikin ƙunci, domin ya san cewa wataran wata rana shi ne zai gaji sarauta, tunda mahaifinsa Waziri shi ne sarki wanda ya bar kan gado. To fa sai ya fara saƙe-saƙen yadda zai kashe shi. Amma yana ta tunanin yadda zai yi yadda mutane ba za su gane ba. Shikenan wata rana sai ya tashi ya je wurin boka. Ya ce, ina son a kashe min wannan yaron Adil, domin ka san shi ne ya kamata a ce ya zauna akan wannan kujerar mulkin da nake zaune a kai. To da yake yana da ƙarancin shekaru a lokacin, abin bai yiwu ba, yanzu kuwa ya girma. Ina tsoron kada fadawa su zuga shi ya yi min juyin mulki kamar yadda mahaifinsa ya yi wa Sarki Aman. Ya kai boka, kada ka bashi maganin da zai sha ya mutu nan take, kada mutane su zarge ni. A bashi maganin da zai ta yin cuta a tsatsaye a tsatsaye har cutar ta zama mai tsanani har ya ce gagarin kunan. Boka ya ce to shikenan. Boka ya ba wa Sarki Ayuba wani ɗan ƙullin magani, ya ce a sa a cikin ruwan da Adil zai sha, da ya sha wannan ruwan aikin gama ya gama. Duk da kasancewa Adil yana tsananin yin biyayya ga Sarki Ayuba tun da kawunsa ne. Shi bai yi halin mahaifinsa Waziri ba. Adil saurayi ne mai kirki, mai son talakawa, wanda ya san ya kamata. Amma duk da haka, kawunsa wato Sarki Ayuba yana neman yadda zai yi ya kashe shi. Bai yi wata wata ba ya ɗauki wannan garin maganin da aka bashi ya zuba wa Adil a ruwa ya sha. Tun da ku Adil ya sha ruwan nan, ya fara rashin lafiya a tsaitsaye. Har ya zama na rashin lafiyar tasa ta yi tsanani, sai dai a kwantar a tayar. To, a cikin fadawa akwai na kirki. Tun da Adil ya kwanta ciwo, suke ta kai kawo akan yadda za su yi su sama masa lafiya. Ba su san cewa Sarki Ayuba ne ya sa masa magani ba. Wata rana sai ga ɗaya daga cikin fadawa ya zo ya duka a gaban sarki. Ya ce, ranka ya daɗe, akwai wata yarinya da ta shigo wannan gari namu, kuma tana ɗauke da wani ruwa, ruwan waraka. Duk wanda ta ɗiga wa wannan ruwa, matuƙar yana kwance ba shi da lafiya, to fa zai tashi zumbur kamar bai taɓa kwanciya ciwo ba. Ina ganin ranka ya daɗe, a ɗauko wannan budurwa ta zo ta shafa wa Adil wannan ruwa domin ya warke. Sarki bai ji daɗin jin hakan ba, amma ya ya iya, idan ya ce a'a, mutane za su gane cewa shi ya jawo masa ciwon, saboda haka sai ya ce a kirawo wannan budurwa. Sai kuwa aka je aka kirawo Afiya. Ga Afiya nan tana hanyarta na shiga fada, inda dakarun sarki suka rako ta da ita da 'yar tsuntsuwarta wacce ba ta rabuwa da ita. Suka shiga cikin fada. Ko da Ayuba ya ƙyallara ido ya ga Afiya, sai ya ga wannan sarƙar da ke wuyarta. To ashe wannan sarƙar da ke wuyarta sarƙa ce ta gado. A lokacin da mahaifiyarta ta rasu ta batta a hannun Baba Wada. Afiya tana sanye da wannan sarƙa. Kuma kafin Baba Wada ya tafi taron na aljanu, ya miƙa mata wannan sarƙa kuma ta saka. To fa shi Sarki Ayuba ya gane sarƙan nan. Nan da nan kuwa zuciyarsa ta raya masa cewa wannan jinin sarauta ce, ta yiwu ita ce 'yar Sarki Aman wanda Waziri ya yi wa juyin mulki. Da Sarki Ayuba ya ga haka sai ya fara tarin ƙarya. Ya yi ta tari ba ƙaƙƙautawa, har fadawa suka ce, ke yarinya mai bada magani, sarki yana cikin wani hali yanzu, sai dai ki dawo gobe. Afiya ta ce to Allah ya kai mu. Da sarki ya ga ta tafi, sai kwaye maza ya koma gurin wannan bokan, ya ba shi labarin cewa wannan budurwa wacce take warkar da mutane marasa lafiya ba fa kowa ba ce illa 'yar Sarki Aman wadda aka yi wa juyin mulki. Ya ce shi yanzu tsoronsa ma ya zama biyu, ba iya Adil kawai zai kashe ba yanzu, dole sai an kashe Afiya, sabida a ƙa'ida ma kujerar sarauta ba ta Adil ba ce, ta Afiya ce. Boka ya ce to shi kenan, amma ka san ba za mu iya kashe ta haka nan ba, saboda kada mutane su zarge mu, amma zan ƙulla mata makirci. Wannan ruwan warakan da take yawo da shi, zan san yadda zan yi in canja wannan ruwan, sai in zuba ruwan cuta a cikin wannan kwalban. Idan ta zo gobe, Ka sa a kai ta har inda Adil yake kwance, da ta zuba masa wannan ruwan, rashin lafiyarsa zai tsananta fiye da da. Kai kuma sai ka ce daman an turo ta ne domin ta kashe Adil, sai ka yanke mata hukunci a je a ɗaure ta a cikin kurkuku, daga bisani ka yanke mata hukuncin kisa, a kai ta can tsaunin nisan nisan nisa, a je a wurgo ta daga nan ta mutu. Kaga shi kenan ka gama da su, shi kuma Adil ɗin daga baya ai ba zai ma taɓa rayuwa ba, dole shi ma ya mutu. Boka kuwa kamar yadda ya alkawarta wa sarki, ya je har gidan da Afiya take, ya je ya sa ta bacci, ya juye wannan ruwan warakan a cikin wata kwalbar, sai ya zuba ruwan cuta a cikin kwalbar tata. Sai dai a yayin da yake aikata wannan makircin, wannan tsuntsuwar tana bayansa tana kallon dukkanin abin da ke faruwa, shi kuma boka bai sani ba. Washe gari Afiya ta koma gidan sarki, aka kai ta har inda Adil yake kwance, ta ɗauki wannan ruwa a rashin sani ta ɗiga wa Adil, ai kuwa tana ɗiga masa sai rashin lafiyarsa ya tsananta, ya dinga kyakkyarwa. Sarki kuwa ya ce daman aiko ki aka yi, ki zo ki ƙarasa yarima mai jiran gado, to kuwa yanzun nan za a kai ki gidan kurkuku, kuma daga bisani kashe ki za mu yi. Ga ta nan an ɗauke ta, ga dakaru a bayanta, an raka ta har kurkuku. Tun da aka kulle ta kuwa sai wannan tsuntsuwar kullum ta zo ta tsaya akan taga tana ta yin kuka. Da masu tsaron kurkuku suka ga cewa kullum sai wannan tsuntsuwa ta zo tana ta kuka a bakin taga, sai suka ɗauke ta suka saka ta a cikin keji, sai suka kai ɗakin da ake yi wa sarki girki, suka je suka ba wa mai dafa wa sarki abinci, suka ce to ga tsuntsuwa nan mun kamo, ki dafa wa sarki ya sha farfesu. Kun tuna Maryama, jikar tsohuwan nan da Afiya ta taɓa zuba wa ruwan waraka har ta warke? To ashe tana ɗaya daga cikin masu dafa wa sarki abinci. Tana kwa ganin tsuntsuwar nan ta gane ta, ta ce ai kuwa wannan tsuntsuwar ta fi ƙarfin sarki ya ci, domin ina tunanin wannan tsuntsuwar Afiya ce. Kawai sai ta buɗe ta daga cikin keji. Tsuntsuwa kuwa ta tashi ta fita furr. Ita kuma Afiya har an riga an yanke mata hukuncin kisa. Ga ta nan da dakaru da yawa an kai ta can kan tsaunin nisan nisan nisa inda ake jiran isowar sarki domin a wurga ta ta faɗi ta mutu. Tsuntsuwa kuwa ashe da ta fita fur bata je ko ina ba sai gidan boka, inda ta je ta ɗauko ruwan waraka. Ta shiga har ɗakin da Adil ke ciki ta ɗiga masa. Adil ya tashi zumbur kamar bai taɓa cuta ba. Tsuntsuwa kuwa ta kwashi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe ta ba wa Adil. Ta ce kuma Afiya tana can akan tsaunin nisan nisan nisa. Sarki Ayuba yana gab da wurga ta ƙasa, idan bai yi hanzari ba ma ba za a same ta da rai ba. Sarki Adil kuwa ya tashi ya yi maza ya canja kayansa, ya hau kan doki, ya dinga gudu, ya dinga gudu, ya dinga gudu har ya ƙarasa tsaunin nisan nisan nisa. Ciya yake, ku dakata, kada ku wurgo ta, ku dakata na ce muku. Ko da mugun sarki wato Sarki Ayuba ya ga cewa Adil ya warke, kawai sai ya yi raɗa ga dakarunsa, ya ce a haɗa har da shi a wurga shi ƙasa duk su mutu tare da shi da Afiya. Ana cikin haka ana gab da wurga su, kawai sai ga Baba Wada ya bayyana a gurin. Ya ce me ke faruwa a nan gurin? Ya na ga ‘yata an ɗaɗɗaure ta ana shirin wurga ta ƙasa. Me yake faruwa? Afiya kuwa ta bawa Baba Wada labarin abin da ya faru. Daman na gaya muku cewa Baba Wada aljani ne da ya fusata, ya fusata kan ka ce me ko ina ya zama baƙi ƙirin. Kawai sai ga guguwa nan wul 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 wul. Kafin ka ce me, da sarki da mugayen fadawansa da dakarunsa kaf, kawai sai ganinsa aka yi sun faɗa ƙasa daga kan tsaunin nisan nisan nisa, inda dukkaninsu ko shurawa ba su yi ba suka mutu. Baba Wada kuwa ya ba wa kowa da kowa a nan gurin labarin Afiya, yadda ya tsince ta da yadda mahaifiyarta ta rasu, ya kuma tabbatar musu da cewa Afiya ita ce 'yar Sarki Aman, mahaifiyarta ita ce Sarauniya Amani. Ya ce ba kowa ba ne ya bashi wannan labari illa sarkin aljanu a lokacin da suke taro. Sabida haka, Afiya ce kaɗai ta cancanci kujerar mulkin garin, wato garin Ɓurɓura. Shi ko Adil bai ko Musa ba, nan da nan kuwa gari aka kama biki. Biki guda biyu ake yi, ana bikin naɗin sarauta
Wato ana naɗa Gimbiya Afiya a matsayin sarauniyar garin Ɓurɓura, a yayin da kuma ake ɗaura auren su da Yarima Adil. Ga sarauniya Afiya akan karagar mulki, ga tsuntsuwarta a kusa da ita. Ga sarauniya Afiya nan da Yarima Adil suka yi mulkin garin tare, adalci ya dawo, mutanen garin Ɓurɓura suka cika da farin ciki. Ca suke, rabonmu da zaman lafiya a wannan gari tun zamanin Sarki Aman, wato mahaifin sarauniya Afiya. Daman an ce barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe.
Kada ku manta, ku danna subscribe domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode!
Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera.